Abul Kairi, babi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hannu Rahina ta saka ta zame mata taguman tana cewa, dama maganar ba ta wuce na gizo da ƙoƙi, yanzu kuma me ya faru, menene ya haɗa ku? Haɗa hannayenta waje ɗaya ta idanuwanta akan Rahina ta ce, kin san yadda Daddy yake da burin in yi karatu mai zurfi. Ko kaɗan baya son maganar aure na da bi da nake ta kawo masa. Ya ce dole sai nan da 2 years sannan na haɗa digiri ɗina. Kuma kin san halin Abulkairi, yana da taurin kai da kafewa a abu. Shi ya iya gane matsalan da nake ciki yanzu akan abin da bai kai ya kawo ba ya dage ba zai kusance ni ba. Dole sai mun yi aure. Iyakansa romancing ko kaɗan ya ƙi ya bani haɗin kai. Kuma zafin kishinsa ya hana ni zuwa ga wani. Wallahi na kai limit ɗin da ba zan iya jurewa ba. Jiya mun yi tsiya-tsiya da shi dan na ce zan nemi wanda zai biya min buƙatata tunda shi ba zai iya ba. Shi ne ya yi fushi sosai ya ƙi nema na. Ni kuma na kasa jurewa sai na bi shi gidan gona, amma kuma yau ma ya sake wulaƙanta ni dan na sake yin masa maganar. Ta ƙarashe maganar nata da jan numfashi, fuskar ta cike da damuwa. Rahina da ta zuba mata idanu tana sauraron ta, wani daɗi ne ya kama ta. Sai dai bata nuna a fuska ba, sai ma nuna alhini da ta yi. Ta saka hannu ta riko na Ziyadan tana faɗin, to ke me kika yanke yanzu? Shawarar ki nake nema Rahi, gaskiya ni na gaji, ba zan iya jira har mu yi aure ba. Kullum sai dai ya tada min da sha'awa amma babu biyan buƙata. Gashi kuma Salim yana ta bibiya, na ki bashi dama. Ni yanzu na yanke shawara ne zan ba ma Salim dama ba tare da sanin bi ba. Dan wallahi ba zan iya bin ra'ayinsa ba. Sai dai zuciyata tana cike da tsoron idan muka yi aure da bi ya gane na ba da kaina a waje, ban san me zai faru ba ranar. Dan na san kashi na ya bushe, dan wallahi duk sanda yake min zai iya rabuwa da ni. Ni kuma tsoro na ya rabu da ni, domin ba zan iya rayuwa babu shi ba. Bi nawa ne ni kadai, babu macen da ta isa ta shiga tsakanin mu ban kawar da ita ba. Sai ta yi shiru tana mai da idanuwan ta kan Rahina, sai kuma ta ci gaba da magana. Rahi, ke kaɗai ce ƙawata da zan iya faɗa mata sirri na da bi, saboda tsantsar kishi na akan kowace mace. Yanzu shawaran ki nake nema, mai kike ganin ya kamata in yi? Ajiyan zuciya Rahina ta sauke a hankali ta ɗan muskuta zamanta, kana ta ce, tun farko dama na yi tunanin hakan zai iya faruwa ƙawata. Wannan hanyar nake ta son nuna miki, amma soyayyar Abulkairi ya rufe miki ido. Sam kin kasa gane daɗin rayuwar ke, a ganin ki Abulkairi kaɗai zaki iya wa tanadin kanki. Wa ya faɗa miki ana haka? A yanzu duniya ta waye wallahi. Idan kika ga mace tana zaune ba ta wannan harkar, to tabbas bata waye ba ne. Kin ga kuma ke kina big girl, a ce kin zauna har yanzu baki san karatun nan ba. Wallahi maza da yawa suna kallon ki a wayayyar yarinya ce. Ba sai an zo a ga ba haka ba. Ina ce irin haka ne Salim ya gani wajen ki yake son kulla alaka da ke, amma kuma kin ki bashi haɗin kai. Kin yi watsi da zafafan guys da suka zo wajen ki duk akan Abulkairi. Ƙawata, zan wayar da ke abin da har yanzu kika kasa ganewa. Shi ba wannan abun idan kika yi, wallahi ba Abulkairi ba, ko da gogaggen ɗan duniya ne wanda ya san kan mata ya fita a jikin wannan ya shiga cikin wancan, to sai kin so zai iya gane kin taɓa irin wannan harkar. Yanzu duniya ta waye, ko me kika gani an riga da an tanadi mafitansa. Akwai wacce zan haɗa ki da ita, ƙawata ce mai sayar da maganin mata. Wallahi duk kwakwar mijinki idan ya aure ki ba zai taɓa gane namiji ya kusance ki ba. Ke in faɗa miki ma, magungunan da za ta baki kina amfani da shi kafin bikin ki tuni kin koma kin ɓami. Ko da kuwa kin taɓa haihuwa ne ko budurwa, ba za ta nuna miki budurci ba. Tuni fara'a ya baibaye fuskar Ziyada saboda jin maganar ƙawarta. Cikin zaƙuwa ta ce, kina ganin Abulkairu ba zai taɓa gane ba na tare da budurci na ba? Dan gajeren tsaki Rahi ta saki ta ce, me aka yi aka yi Abulkairu ƙawata? Shi da bai san ma kan komai ba sai idan ya yi auren. Washe baki Ziyada ta yi tana gida kanta, gaskiya ne Rahi. Bi bai san wannan harkar ba, da ni kaɗai yake iya haɗa jiki, tunda har ya ƙi kusanta ta, to ina ga babu macen da bi zai iya kusanta a faɗin duniyar nan idan har ba aure aka yi musu ba. Na yarda da shawaran ki kuma zan bi. Murmushi Rahina ta saki cike da murnar cin nasara, kana ta sake gyara zamanta ta ci gaba da ɗaura ta kan turbar da take so. Sai da ta san komai ya yi tasiri a zuciyar Ziyada kafin ta tashi ta yi mata sallama ta ce mata za ta tafi gida. Rahina fita Ziyada ta ɗauki wayanta ta soma ƙoƙarin neman layin saurayinta Salim. Shi kaɗai ta yarda za ta iya harka da shi saboda shi zuciyarta ta fi aminta da shi, domin dai a komai Abulkairu ba zai nuna wa Salim ba, sai ma shi ya fi shi. Sai dai kuma zuciyarta Abulkairu take tsananin ƙauna ba wannan shi ba. Shi kaɗai take iya kallo a masoyi kuma mijin da za ta iya rayuwar aure da shi. Tana mishi wani irin mahaukacin so da baki ma ba zai iya faɗansa ba. Ta riga da ta sallama zuciyarta ga Abulkairi kamar yadda shi ma ya riga da ya mallaka mata nashi tuntuni. Three miss call ta yi masa amma bai ɗauka ba, da haka ta tura masa text message akan su haɗu gobe.
Kashe wayan ta yi saboda kar ma Abul Khairi ya same ta. Aranta tana fatan Allah ya sa kafin goben ya sauya ra'ayinsa, ba sai ta je ga Salim ba. Sai da ya gama cin abincinsa kafin ya tashi ya nufi cikin toilet. Wanka ya fito ɗaure da towel, bai saka kayansa ba da ya tsane jikinsa, ya shafa lotion, sannan ya shirya cikin farin yadi. Ɗinkin tazarce da yaji aiki da brown ɗin zare, turare ya fesa sama sama, ya zauna a gefen gadonsa. Wayan sai ya ɗauka ya soma neman lambar Ziya saboda zuciyarsa da ta hana sa sukuni. Sai dai jin wayan a kashe ya ja dogon tsaki yana wulwula ta akan gadon. Ya dafa kansa da hannu biyu tare da rintsa idanuwansa gam. Zuciyarsa wani irin suya take masa tare da zafi, gaba ɗaya ta hana sa sukuni. Shi ya rasa me yasa ya zama soko wawa a kan ƙaunar Ziyada ne. Ko kaɗan baya iya jure fushi da ita. Idan har suka samu saɓani, shi kenan ya rasa farin cikinsa da walwalarsa har sai ya samo mafita. Idan kuma ba haka ba, ya dinga zama kenan cikin kunci, yana shan wahala da zuciyarsa. Soyayyar da yake ma Ziyada ya wuce kwatancen mutum. Yana mata wani irin mahaukacin so tare da tsantsar kishinta, wanda idan har ya rasa ta baya jin zai sake mintuna 2 a duniya. Kallon fuskar Ziyada kaɗai ya ishe sa samun farin cikin duniya. Numfashi ya fesar yana cire hannayensa daga kanshi, ya miƙa hannu tsakiyar gadon da ya jefa wayansa, ya wawuro ya soma typing mata text. Sassanyen kalamai mai haɗe da ban haƙuri ya rubuta ya tura mata. Riƙe wayan ya a hannu ya tsira mata idanu ba tare da ya ijiye ba. Babu abin da zuciyarsa ke tsimayi sai son ganin kiranta ko kuma samun reply. But har mintoci suka shuɗe babu kiran Ziyada. Dole ya ijiye wayan ya miƙe ya nufi gaban dressing mirror, ya ɗauki farin wristwatch ɗinsa ya soma ɗaurawa a tsintsiyar hannunsa na dama. Gaba ɗaya fuskarsa babu fara'a. Sai da ya gama sakawa sannan ya koma gefen gadon ya zauna. Ya janyo cover shoe ɗinsa da ke ƙasan gadon ya soma zirawa. Bayan ya gama ya miƙe tare da wayansa da key ɗin mota ya fice. Bai shiga ɗakin mami ba tunda ya ga bata falo, sai ya fice kansa tsaye. Sai dai yana fita harabar gidan ya haɗu da Abba da dawowar shi kenan. Shi ya maido da shi ba da son ransa ba, akan zai raka sa wajen gaisuwa. Haka suka koma ciki, Abulkairu na zumbura baki a ransa. Dan dai ba zai iya ce ma mahaifinsa wajen budurwar shi zai je ba, tunda har yanzu babu wanda ya san labarin Ziyada a gidansu, kuma shi ba kasafai yake son ƙarya ba. Sai da Abba ya ci abinci kafin suka sake fita shi da Abulkairi. Ba su daɗe da ficewan ba Batul suka dawo. Lokacin mami na kicin tana ɗaura abincin dare, don haka hijab kaɗai suka cire suka shiga kicin ɗin taya ta, tun da gaba ɗaya tare suke haɗuwa su yi komi na gidan. Mami ba ta son masu aiki, shi yasa suke yi da kansu. Duk da ita ɗin ba mazauniyan gida ba ne, tana zuwa aikinta, su kuma su Batul suna zuwa school. Shi yasa idan da safe ne da wuri suke tashi su haɗa breakfast su yi ayyukansu. Wanki ne kaɗai suke da mai musu, ita ma nan ƙasan layin su gidanta yake, ita da kanta take zuwa ta kwasa ta je ta yi ta kuma goge sannan ta kawo musu. A cikinsu kuma duk wanda ya riga dawowa zai ɗaura girkin rana. Idan mami ta dawo ofis da wuri sai ta ɗora, idan kuma su Batul sun riga ta dawowa sai su ɗora. Da yake ma exam suke yi na SS2 da term, that is why ba sa daɗewa suke dawowa. Maimuna ita ta saki aikin kicin ɗin ta koma falo don sharewa, sai dai ma tuni Amir ya gama sharewa yana ƙoƙarin yin mopping ne. Karɓa ta yi tana masa dariya da cewa, "Ina kai ina aikin nan Amir, ina autana da ta barka kana aikin mata?" Dariyan shi ma yana faɗin, "Wannan uwar san jikin tana can ta hangama baki tana sharar barci a ɗakin mami. Kuma ma ai ba za ta iya kominta ba, gwara ni zan ɗan fi iyawa." Haka ne kuma. Tana mopping ɗin yana taya ta da hira har ta gama ta wuce ɗakin su don ta gyara can ɗin. Maimuna Nasir. Maimuna ɗiya ce ga ƙanwar mami Amira Adama Yunusa Ubale. Yanzu suna kiranta da Ummu. Maimuna ita ce ya ta huɗu wajen Ummu, yanzu haka shekarunta 16 da haihuwa. Ta dawo wajen mami ne tun sanda ta gama JS3 ɗinta. Yanzu haka school ɗinsu ɗaya da Batul, kuma ajinsu ɗaya tun da sa'anni ne. Ta dawo wajen mami ne saboda wani dalili na iyayensu wanda za mu je shi a nan gaba. Da dare suna zaune gaba ɗayansu a tsakar falon, abinci suke ci, da yake hakan suke yi sau tari ba sa zaman kan dining, sai su shimfiɗa ledan cin abinci a tsakiyar falo su ci a nan. Sai da suka gama Batul da Maimuna suka kwashe komai suka kai kicin sannan suka dawo. Abba da ke shan ruwa yi wa Abulkaira alamun ya dawo ya zauna. Ganin ya tashi da niyan shigewa ɗakin sa, shi bai ma kula ba. Sai da bebi ta yi masa magana. "Yaya, Abba yana maka alamu da hannu ka dawo." Kallon ta yi sai kuma ya maida kallon nasa ga Abban. Time ɗin ya cire kwaf ɗin daga bakinsa yana shirin ijiyewa ya ce, "Dawo nan mu yi magana." Babu musu ya dawo ya zauna. "Yawa, wai ma me ke hana ka leƙa su momi ne?" Yana nufin iyayensa, wato kakanninsu Abul Kairi.
Mami ta amshi maganar da cewa, "Ni ma dai abin da nake ta son mishi magana akai kenan. Mama ma har ta gaji, ita ma tana min korafi." So kai Abulkairi ya ce, "Abu, wallahi time ne bana samu, but insha Allah zan kokarta in ga naje. Da dai ya fiye maka, ka san halin tsofaffin nan da naci, kuma babu ruwa na idan suka sako ka gaba." Murmushi mami ta yi ta ce, "Kai abbansa, har da kai." Shi ma murmushin yana ɗaukan tufan da Batul ke yankawa ya ce, "To ai gaskiya na faɗa." Murmushi mami kawai ta yi tana mayar da idanuwanta kan Abulkairi ta ce, "Babu wani uzuri da zaka ba mu babana. Ka tabbatar ka samu time wannan weekend din, sai ku tafi da kanin ka, su ma su je su gaishe su." Jin abin da mami ta ce ne Batul da Maimuna suka kalli juna suna murmushi cike da murna. Shi dai Abul Kairi amsa mata kawai yayi, ya tashi ya wuce ɗaki. Allah Allah yake yi ya keɓe don kiran sanyin idaniyarsa, sai dai duk saurin da yake yi wajen ya ga ya kira ta, amma har yanzu wayanta a kashe ne, duk ya rasa sukuni, sai faman kira yake yi, duk da kuwa ana faɗa masa a kashe layin yake. But bai fasa ba sai da ya gaji dan kansa kafin ya ja dogon tsuki cike da takaici ya ijiye wayan. Tashi ya yi shiga wanka. Bai ɗau lokaci ba ya fito ya shirya cikin brown ɗin jallabiya da gajeren wando fari. Fitowa ya falo don ya samu ruwa ya sha. Babu kowa sai baby da ke kwance tana gyangyaɗi. Karasawa ya gaban firij ɗin ya buɗe, ya ɗauki goran ruwan roba biyu. Ijiyewa ya saman firij ɗin, sannan ya sake buɗewa ya ɗauko glasses cup. Zuba ruwan yayi ya sha, sannan ya rufe sauran. Sai da ya ɗauki ɗayan goran da ragowar ya tako wajen baby, hannu ya saka ya ɗan ja mata hanci. Buɗe ido ta tana kallon sa. Ya ce, "Auta na, barci kike yi rabin jikinki a ƙasa? Tashi ki je ɗaki ki kwanta." Tashi ta yi ba tare da ta yi magana ba ta wuce, don barci na idanuwanta sosai. Shi ma ɗakin sa ya nufa ba tare da ya kashe TV ɗin da ke aiki ba, don ya san mutanen gidan ba kwanciya suka yi ba, za su fito. Washe gari ƙarfe 6:30 su Batul suka tashi daga barcin safen da suka koma, nan suka fito suka samu mami na haɗa breakfast a kicin. Gaishe ta suka yi, su ma suka kama ayyukan da suke yi, sai da suka yi shara suka yi mopping ko ina kafin suka koma ɗaki don su ma shirin school. Ita ma time ɗin mami ta gama haɗa musu breakfast ɗin, da yake koko da kosai take musu, sai dankali da kwai da ta soya musu. Ga wanda bai son cin kosai sai ya ci, tun da ta san wasu ba sa so a cikin su. Sai da ta jera komi akan dining kafin ta wuce ɗakin. Time ɗin ma Abba shi ma ya gama shirinsa, sai ya fito falo don yin breakfast ɗinsa ya wuce, ita kuma ta shiga toilet yin wanka. Maimuna ita ta yi wa baby wanka, ta shirya ta a kayan school ɗinta, sannan ita ma ta shiga ta yi. Lokacin har Batul ta yi nata. Sai da suka gama shiryawa suka fito yin breakfast. Lokacin Abba da Abul Khairu tana har sun wuce wajen aikin su. Sai da school bus ɗin su Batul ya zo sannan suka fice. Mami kaɗai aka bari daga baya, ita ma tana gama shiryawa ta wuce nata wajen aikin. Yau masu Batul sun riga kowa dawowa. Can suka baro Amir da baby, tun da dama paper ɗaya suke yi a rana. Ko da suka dawo, girkin rana suka ɗaura kamar yadda suka saba. Suna cikin yi ne zai ta zo gidan. Rungume da suka yi suna murnar ganinta. Ita kuma sai tsokanar su take yi da yan biyun mami, da yake hakan take yawan ce musu, kasancewar suna kama da juna sosai, saboda dukkan su iyayensu mata suka biyo, kuma dama mami da Ummu suna tsananin kama, ba su da wani bambanci. Tare suka gama girkin da zai, sannan ta ɗaura fatan tsaki nata da ta sha, duk da cikinta ya ɗan girma har yanzu bata daina kwaɗayi ba. Wajen ƙarfe 1 ita ma mami ta dawo, a tare suka shigo gidan da su Amir, su ma dawowar su kenan. Zuwan zai gidan dama ta zo ne kawai kawo ma mami kuɗin lefe da Uncle Abbas ya aiko ta da shi. Shine autan ɗakin su mami. Yanzu haka ya kusa aure nan da wata ɗaya, shine za su je haɗo masa kayan lefe. Kasancewar mami ce babba, dole ita ce za ta ɗau ragamar komi. Zuwa ƙarfe 2:30 shi ma Abulkairi ya dawo daga aikinsa. Sanda ya shigo falon, zai ce kaɗai zaune tana yanka ganye za ta yi kwaɗon shi. Sallamansa ta amsa tana kallonsa. Ƙarasa shigowa ya shi ma idanuwansa a kanta. Ya sannu da zuwa. A gabanta ya tsaya yana amsa mata tare da ƙarawa da faɗin, "Yau 'yar uwar 'yan uku ce a gidan namu." Murmushi ta tana ijiye wukan hannunta ta ce, "Kai yayi, don Allah ka daina min wannan fatan. Ina ni ina haihuwan triplets." "Ok, ba kya so kenan. Shin baki ji daɗi ba ma na yi miki fata na gari a lokaci ɗaya kin haifo uku?" "A'a ni yaya bana so wallahi, kai baka son wahalan haihuwa ba ne tunda ba ku ke haifan ba, amma ni dai gwara in haifi ɗai ɗayan." Hararan ta ya ce, "Da Allah dibe ta, sai ka ce ta san zafin haihuwa. Sai ki bari idan kin haihu kya yi maganar." Dariya zai ta yi ta ce, "In yaya, me ya rage mana yanzu? Ai lokaci kawai ake jira. Yarinyar nan baki da kunya, ni kike faɗa wa haka ko?"
Yi maganar yana saka kafa ya buga mata, sannan ya kai hannu kanta zai rankwashe ta. Saurin kawar da kanta ta tana turo baki ta ce, "Kai yaya, kai yaya, wai me laifi na ne? Na girma fa yanzu, na wuce duka." Taɓa baki ya ce, "Dan kin yi auren shine kika wuce duka? To ni a waje na baki wuce ba har yanzu, kallon ki nake yi tamkar autana, kuma tsantsan saka tsumagiya in zane miki jiki, babu ruwana." Ita dai zai kumbura fuska ta tana faɗin cabbi. Kura mata ido yana cije leɓe kafin ya ce, "Mai kika ce? Ban ji ba." "Yaya, ni ban ce komi ba." Kafaɗa ya ɗage yana nufin hanyar ɗakin mami ya ce, "Ki ce Batul ta kawo min abinci ɗaki na." Tom, ta amsa mishi tana ci gaba da yankan latas ɗinta. Sai kuma ta ɗaga murya tana kwaɗawa Batul kira. Fitowa ta da gudu tana amsa mata, "Ki je ki haɗo wa ya Abul Khair abinci. Ya dawo." Batul amsa mata ta yi ta wuce kicin da sauri. Lokacin shi ma Abul Khair ya fito daga ɗakin mami ya wuce ɗakinsa. Yana shiga rage kayan jikinsa ya hauyi, ya rage daga shi sai singila da dogon wandon shaddar jikinsa. Zama ya gefen gado ya ɗau wayansa ya soma kiran Ziyada, duk da bai sa ran zai same ta ba, tunda tun jiya ta ki ta kunna wayan nata, da zaran ya kira switch off. Sai dai yanzu din yayi sa'a wayan a kunne take, ba har ta katse ba ya ɗauka ba. Sake kira ya, idanuwansa kyam akan wayar. Batul ce ta shigo da sallama, ya ɗago kansa yana kallon ta, ciki ciki ya amsa mata sallama bayan ya maida idanuwansa kan wayansa. Ƙarasuwa ta ta ije abincin saman center table sannan ta yi masa sannu. Amma bai amsa ta ba dan shi hankalinsa na ga wayansa. Kamar yadda ta san halinsa, dole ne idan ka kawo masa abinci sai ka zuba masa. Don haka bata tsaya tambayansa ba, ta hagu da kulan don ta zuba masa. Time din ne Ziyada ta yi picking call ɗin, don haka ya yi saurin hayewa kan gadon sosai don ya ji daɗin yin waya. Ya kalli Batul da ke ƙoƙarin zuba abincin, ganin ba ta kallonsa sai ya ce, "Tashi ki wuce." Da sauri ta ɗago kai tana kallon sa, shi kuma ya sake yin mata alamar da hannu akan ta wuce. At the same time yana yi wa Ziyada sallama. Tashi Batul ɗin ta yi ta fice abinta. Kwanciya yana lumshe idanuwansa jin zazzakar muryar Ziyada ta bugi kunnensa. Har wani ajiyan zuciya ya sauke saboda jin sanyin da ya ratsa shi. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta yanda zai narkar mata da zuciyar ya kira sunanta. "Ziyalove." Daga can Ziyada ita ma gyara kwanciyarta ta yi kan makeken gadonta. A ranta tana jin wani daɗi na ziyartar ta jin muryar mafi soyuwa a gare ta, sai dai kuma jin aji ya saka ta ki amsa mishi. Ta yi shiru abinta tana sake sauke numfashi wanda ke dukan kunnen Abulkhairi yana saukar masa da kasala. "Wai ba na baki haƙuri ba, me yasa kike fushi da ni?" Shiru ta yi bata amsa shi ba, sai ma mutsu-mutsu da take faman yi. "Ziyalab," ta faɗa a hankali. "I say you are silent." "Ba kai ne ba," ta yi maganar cikin shagwaban da ya sake zubatar da shi, domin abin da ya fi ƙauna wajenta ya ji tana masa shagwaba. "Me na yi, Ziyalab?" Ya tambaye ta a hankali. Shiru ta yi masa. Sai ya sauke numfashi kafin ya ce, "Ziyalab, kin san menene?" Ta ce, "Mm. Me yasa kike son saka ni abin da Allah ya hana ni? Ko kin manta cewa Allah ya hana mu aikata zina? To me yasa kike son mu yi?" Shiru ta yi dan bata da abin cewa. Dan haka ya ci gaba da faɗin, "Ziyalab, ni ina guje miki wulakanci ne. Idan na riga da na san ki a waje, babu ta yadda za a yi na daraja ki in mun yi aure. Ƙaunar da nake miki ne yasa ba zan taɓa cutar da ke ba, ba zan wulaƙanta ki ba. Sannan na fi son idan na aure ki in riƙa ganin ki da kima da daraja. Please ya ki danna duk wani abu da yake ji har mu kai ga aure, tunda Daddy ya ce sai nan da 2 years, mu bari zuwa lokacin, kamar yanzu ne zaki ga ya zo, kin ji? Kin gani ma ina cikin wani hali sosai akan buƙatar ki, amma babu yanda zan iya. Tunda muna rage zafi shikenan, mu bar shi a haka." Numfashi Ziyada ta ja kafin ta ce, "To na ji bi, ba zan sake maka maganan ba, na bari. Yawa ko ke fa 'yan mata na har kin sa na ji sanyi a raina. Kar ki damu, ai muna tare, kuma kamar yau ne zaki ga an kawo ki gidana, sai yanda muka yi da juna ko." Murmushi mai sauti ta saki ta ce, "Bi kenan." Dariya shi kuma ya ce, "Ko dai kunya na kike ji ne? Ki faɗa abin da ke ranki, dan na san Ziyalab ba ta rasa abin faɗa." "Bi, ina kewarka ne fa kawai." "Da gaske, love?" Sake matse filan hannunsa yayi yana faɗin, "Ni ma haka, love, ina matuƙar kewarki a kwana biyun nan da kika taso ni gaba. Ji nake yi tamkar mun shekara ba mu ji ɗumin juna ba. Kin san jiya wallahi da ƙyar na iya ɗaurewa ban fizgo ki jikina ba lokacin da na tashi na ganki kusa da ni." Dariya ta kyalkyale da shi tana cewa, "Kai bi, amma sai ka nuna kamar baka damu da ni ba har da ture ni." Ta karashe maganar cikin sigar shagwaba. Datsa leɓensa na ƙasa yayi kafin ya ce, "Sorry dear, ba zan sake ba. Yanzu ina buƙatar jin ɗumin matata, in fito mu haɗu." "A'a, why, love?" Yayi maganar da jansa a hankali.
Daga can numfashi kawai Ziyada take sauke a cikin tsantsar sha'awa ta ce, "Ni na yi fushi, ba yanzu zan sauko ba, sai dai ka bari sai gobe." Mamakin maganar ta yi, musamman yadda ya ji muryar ta, ya san ita ma tana buƙatar sa, amma kuma sai ya yi shiru bai ce mata komai ba. Ita kuma ta sake cewa, "Ba yi bi, zuwa gobe za mu haɗu." Bata jira yi magana ba ma ta tsinke waya. Kifar da wayan yayi yana rufe idanuwansa tare da sake kankama jikinsa yana fidda numfashi a hankali. Ziyada tana tsinke wayan ta soma neman layin Salim, sai dai kafin ma ta kira sai gashi ya kira ta. Da sauri ta yi picking, jikinta na rawa, nan suka soma hira mai tada junansa hankali. Daga ƙarshe ta buƙaci zuwa wajensa. Dama yana gidansa ne, don haka cikin zumuɗi ya amsa mata. Babu ɓata lokaci ta miƙe ta sauya kayanta zuwa doguwar rigar abaya baƙa mai kwalliya. Ta zara handbag ɗinta da key ɗin mota ta fice. Ko ɗakin mominta bata leƙa ba ta faɗa mata za ta fita ba, ta fice abinta. Motanta ta ja ta miƙa sai gidansa Salim. To mai saurari, bari mu dakata a nan. Shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya, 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 na gaba za mu tashi inda muka tsaya.